Rayuwar da na fuskanta, kashi na 31. Dawo da kallon sai kan Salman tare da irin hararsa, sannan ya ce, "Yau barka, amma idan ka kare min godiya kan zuwa na, zan maka rashin mutunci. Ka san dai kafi ƙarfin komai a wajena, zan iya komai domin ka, kamar da na san kai ma za ka yi min." Ya dariya Salman ya ce, "Na tuba aboki, kaina bisa wuyana." Dan taɓa baki ya ce, "Ka kyauta wa kanka." Gyara zama Salman ya ce, "Kafin na fara magana bayani akan komai, bari na fara gabatar muku da juna. Duk da cewa na ji ka ce kun taɓa sanin juna, kun taɓa haɗuwa." Murmushi kawai yana mai da kallonsa ga Ummi, wacce har lokacin take danna wayarta bata ɗago ba. Kallonta Salman ya shi ma ya ce, "Jiya wannan shine Barista Ibrahim Mu'azzam Kamis, wanda mu ka fi kira da IMK a makaranta. Amini na ne shi ɗin, domin ya wuce aboki, ko kuma na ce miki ɗan uwana ne shi ɗin. Duk yadda kike tunanin abotar mu ta wuce haka. Shi ɗin haifaffen garin Katsina ne, iyayensa da kowa nasu suna can." Dagwai da Ummi ta tana kallon barista, saboda yadda ta ji zuciya tana mata ɗaci da ƙuna jin ambaci Katsina, ko sunan garin aka ambata sai ta ji zuciya tana yin kunci, wanda ta rasa dalilin hakan. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Barka da zuwa garin Kedi, barista." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Barkan ki dai." Salman ne ya kalli barista Mu'azzam ya ce, "Aboki, wannan ita ce barista Aminatu Abdulkarim na kowa, abokiyar aiki na kuma matata to be insha Allah." Wani irin kwarewa barista ya ba tare da zato ba saboda jin kalamar Salman din da ƙarshe. Da sauri Salman ya ɗauki robar ruwan da ke ajiye, ya balle murfin ya mika masa yana yi masa sannu. Karɓa yayi ya kafa a baki sai da ya shanye ruwan nan tas, sannan ya ajiye gora yana sauke wani irin numfashi tare da lumshe idanunsa ya jingina kansa da kujera da yake kai. Sannan Salman yake jira masa da yake jira masa sanda Salma yake jera masa ba kakkautawa, daga masa kai kawai yake yana ƙoƙarin sauta kansa. Ummu ko wani irin duka kirjinta yake, tana jin wani irin yanayi na da bayanta da ba za ta iya misalta sa ba. An ga cike da sanyin jiki, dama muryar ta ce, "Sannu barista." Idanunsa da yake lumshe ya sauke a kanta, wani irin bugu zuciya take yi masa, yana murnan ganin ta tare da ganin burinsa ya kusa ciki. Ashe ba haka ba ne? Wannan dalilin ne ya saka ta nuna bata gane sa ba. Murmushin ƙarfin hali yayi kakaro ya ce, "Yawwa," tare da ɗauke idanunsa ga kanta. American Salman da har lokacin yake masa sanne ce, "Aboki, kar ka damu, na ji daidai. Dama yawo ne ya tsarke ni. Dama ita ce kake yawan labarin ta, ita ce amaryar tamu ashe." Ya karasa maganar murmushi ɗauke a sama fuskarsa. Shi ma Salman murmushi ya ce, "Ita ce aboki, ina fatan ta yi." Da kallon Ummi ta yi, kallon Ummi ne ya ce, wacce ita ma shi take kallo ce, "Sosai ma kuwa. Ai in kaji ana yi ɗaya ne ma. Ka yi sa aboki ba kaɗan ba." Cike da jin daɗi Salman ya ce, "Godiya nake aboki." Gyara zama ya ce, "Ya kamata yanzu ku yi mun bayani akan halin da ake ciki game da shari'ar nan, sannan ku faɗa min wani irin ƙoƙari kuka yi akai kuma wani irin nasara kuka cimma." Salman ne ya gyara zama ya fara zayyane masa komai da kuma irin hujjojin da suka hada da yadda lawyar su yake lalata hujjar nasu da kuma yanzu ƙoƙarin da suke akai, saboda sauran kwana 10 yanzu ya musu saura. A jar zuciya ya sauke tare da sakin murmushi bayan Salman ya gama zayyane masa komai ce, "Lauya nasu ba ƙaramin ƙwallon shege ba ne a yanda ka yi min bayanin sa, amma zan yi maganin su da yardan Allah. Yanzu abin da za a yi, in Allah ya kai mu gobe da safe, ina so ku kai ni gidan yarinyar da aka yi wa fyaɗen. Ina son ganawa da ita, shi ma yaron ina son ganin sa." Salman ya ce, "Okay, to Allah ya kai mu." Nan suka ci gaba da tattaunawa akan yadda shari'ar baya ya kasance da kuma yadda suka bullo al'amarin don su cimma nasarar su. Suna cikin tattaunawa wanne bar Salman ta yi kara ɗaukawa yayi tare da miƙewa ya nemi excuse ɗin su ya bar wajen. Bayan tafiyar Salman, gyara zama barista Mu'azzam ya kalli Ummi cikin wani irin yanayi ya ce, "Ya kike? Ya bayan rabuwa, Amina?" Ita ma idan ta kansu, "Lafiya kalau barista, har yanzu ni dai na kasa tuna inda na san ka." Murmushi yayi mai sauti ya ce, "Amina kenan. Na san kin gane ni sarai, na kuma fahimci dalilin ki na kin nuna kin gane ni da kika yi, kuma ban ga laifin ki ba. Yanzu ne duk mun bar wannan, ba ni labarin bayan rabuwa." Murmushi ta yi cike da kunyar yadda yayi saurin gano ta ce, "Bayan rabuwa sai alkhairi bayan abubuwa da yawa sun faru masu daɗi da rashin daɗi, sai godiyar Allah dai kawai." Sosai ya kalle ta, "Bayan raba ki da Umar da Momi ta yi da korarki daga gidanta da ita, me ya faru da ke?" Da sauran ta kalle ta cike da mamaki da al'ajabin ta buɗe baki ta ce, "Ya aka yi kasan da duk wannan?" Wani irin murmushi ya ce, "Karki damu da sanin wannan, ke dai ba ni labarin." Kallon take yi cikin mamaki ta ce, "Idan Allah ka faɗa min yadda aka yi kasan Umar da kuma rabuwar mu da muka yi." Numfashi soke, "Na san dai sako na isa gare ki bayan kin bar gidan Abdul ko?" Daga masa kai ba tare da ta yi magana ba, murmushi ya sake ce, "Sannan na san ai baki mance da abin da na rubuta miki a cikin sako na ba." Shi ma daga masa kai ce, "In ban mance ba, na faɗa miki a cikin sako na zan bibiye ki, zan kuma bibiye rayuwarki.
To tun da kika shiga gidan auren Abdul ban ƙyale ki ba, kuma ban da komai ba, ba don komai ba sai dan samar miki da farin ciki da na yi alƙawarin zai samar miki da ita. Duk da bana ƙasar, amma na saka ana saka min ido akan duk wani motsinki da namijinki. Da na samu labarin tun da kika shiga gidan Abdul baki taba fitowa ba ne yasa na tura wata mata gare ki domin ta duba min halin da kike ciki. In baki mance ba, akwai wata mata da ta zo gidanki ta ce miki ita ma makociyarki ce, sunanta Halisa, kuma ta ci gaba da zuwa miki lokaci zuwa lokaci. Ke ne dai baki taba nuna mata zaki je gidanta ba, duk da tana miki complain akan hakan, amma ki sai kika bata haƙuri akan zaki je. To ni nake turo ta saboda ta ganin min halin da kike ciki. Lokacin da labarin ya iske da riske ni, Abdul bai rage komai na daga halayyarsa ba. Na sa aka ɗauke sa aka kai sa wurin wani wurin aka razanar da aka masa barazana sosai. Na sa yarana suka yi masa aiki suka yi masa akan ki, kuma sosai ya tsoro ya ce ba zai yi miki komai ba na cutarwa, kuma na gane na kyautata miki sosai ne ta hanyar wannan matar. To tun daga nan hankali na ya kwanta, na ce su ƙyale ku, dama burina na ganki cikin farin ciki. Ana haka ne kuma labarin rabuwar ku da Abdul ya same na ji takaici sosai, kuma na taya ki bakin ciki duk da irin son da nake yi miki kuwa. Amma da na sa a bincika min dalilin sakin, sai na ji hankali na ya kwanta, kuma na taya ki murna. Na saka su cin gaba da bibiyar rayuwarki tun komawarki gidan momi. Babu abin da ban sani ba na halin da kike ciki a gidan da taimakon baba mai gadi. A lokacin bana da wani buri da ya wuce in dawo ƙasar na nemi aurenki, amma kuma wai wani abu ne ya riƙe ni. Na sa su ci gaba da kular min da ke da shige da ficenki har zuwa lokacin da kika fara zuwa Islamiyya. Lokacin da na samu labarin soyayyarki da Umar, hankali na ya tashi matuƙa. Na so dawowa ƙasar a wannan lokacin, amma ban samu dama ba. Dole na haƙura na fawwala wa Allah komai. Na san duk abin da ya tsara daidai ne. Bincika min halayyar Umar na sa aka yi, samun sa da aka yi da nagartun halayya ya sa na ji hankali na ya kwanta. Na san ko babu komai zaki yi farin ciki, balle da aka tabbatar min da kina son sa sosai shi ma haka. Sai kawai na bi ku da fatan alkhairi. Ko da na yi ɗaya ne a lokacin na ce wa yara na su rabu da bibiyan ki haka nan, dan a zato na kin riga da kin fita daga cikin duk wata kunci don tun kin samu mijin aure kamar Umar. Sai da aka ɗibi kimanin wajen wata 5 sannan na ce da su su bincika min wani irin rayuwa kike a gidan Umar, domin na san zuwa lokacin kun yi aure. Sai labarin da suka zo min da shi yayi matuƙar ɗaga min hankali, wai baki aure Umar ba, kanwar ki ya aura. Ke ba ma a san inda kike ba a halin yanzu. A gurin baba mai gadi suka samu labarin komai na kwararin momi ta miki. Na ji takaici, na yi bakin ciki, kuma na yi kuka. Tun daga lokacin na rasa duk wani nutsuwata. Bana da tunani sai na halin da kike ciki. Na saka su yi bincike da za su iya gano inda kike, amma abin ya gagara. Har ƙasar na dawo a lokacin cikin sirri ba tare da dad ɗina ya sani ba. Amma mun yi iya binciken mu ba mu samu inda kike ba. A lokacin na so sakawa a kama momi saboda abin da ta aikata, amma kuma sai na yi wani tunanin na ƙyale ta. Sati na ɗaya na koma saboda kar dad ɗina ya fahimci ina Nigeria. Ko da na koma na bar yarana suna ci gaba da neman ki, amma in na kira su kullum amsar ɗaya ce suke bani, ba su same ki ba. Wannan dalilin yasa na kidawa ƙasar ne zama na can duk da na gama abin da ya kai ni. Yanzu wata na 2 da dawa. Tun da na dawo nake ƙara bincike duk inda nake tunanin zaki iya zuwa, amma babu labarin ki. Kullum cikin tunanin halin da kike ciki nake yi. Sai gashi yau Allah ya haɗa ni da ke a inda ban yi zato ba. Mina, soyayyar da nake yi miki ban san iyakanta ba, wallahi ko kaina bana yi wa irin son da nake miki. Na yi farin ciki da zaki aure da abokina. Na san zaki yi farin ciki saboda na san halin abokina sosai, kuma yana son ki sosai, baya da magana, kullum sai naki, duk in yi moya sai yayi min zancen ki. Amina, na so auren ki ko dan na nuna miki tsantsan ƙaunar da nake miki. Na so na tallafi maraicin ki, na saka ki farin ciki da zaki mance da dukkan wani bakin cikin ki. Dan ban taɓa son wata mace ba sai ke. Ke na fara so kuma na ji ba zan ƙara son wata ba. Sai kuma gashi ƙadarar aure, babu ƙadarar aure a tsakaninmu. Yanzu ma na san bayin da kaito, domin abokina zai miki abin da zai miki, domin kuwa na yarda irin son da yake miki. Ina miki fatan yin farin ciki a rayuwarki. Yanzu ba ni labarin halin da kika shiga da yanda aka yi kika zo gidan nan bayan burawan kika tsina. Wani dogon numfashi Ummu ta soke ta ce, lallai barista, ka cika alƙawari kuma ka cika masoyi. Na gode matuƙa da nuna kulawarka a gare ni. Ban san da wani baki zan gode maka ba, kai ɗin daban kake. Murmushi ya ce, lala, babu ruwana in abokina ya ji ki kina yabona. Ita ma murmushi ta yi saboda yanda ya yi magana, ta ce, ko ya ji ma babu abin da zai yi saboda ka cancanci yabon ne, bale da su kullum cin yabonka suke yi. Murmushi akan fuska ce, da gaske? Faɗa min wani irin yabona suke.
Tana murmushi ta ce, "Kafi ni sanin kowace iri za su yi maka." Yana kallon ta ce, "Shikenan, yanzu dai ina sauraron ki." Dan murmusawa kaɗan tai ta fara bashi labarin tun barowar ta Katsina har dalilin ta zuwan gidan nan a taƙaice. Ajiyar zuciya ya sauke cike da tausayi da ƙaunar ta ce, "Sannu Mina da ƙoƙari, gaskiya kin fuskanci abubuwa masu yawa a rayuwa. Allah ya sa wannan shine ƙarshen wahalar ki." "Amin," Ummi ta ce tana kallon sa cike da ƙaunarsa, sai dai babu yanda za ta yi a yanzu. Ya zama mata dole ta cire sonsa daga ranta. Hannu ya tafa mata a gaban fuskarta. Sai wani firgit tana soke numfashi, murmushinsa mai tsada ya sakar mata ya ce, "Mina, tunanin me kike haka?" Girgiza kanta ta ce, "Babu komai." Wani murmushi ya sake ce, "Kin ga har yanzu abokina bai dawo ba daga amsa waya." Ummi ta ce, "Wallahi ni ma na ji sa shiru." Daidai nan Salman ya iso gurin yana faɗin, "Kun ji ni shiru ko tun ɗazun?" Barista Mu'azzam ya kalle sa, "Kai ko wani irin waya kake yi haka ne aboki?" Yana zama ya ce, "Daɗi ne ya kira ni kuma sai muka tsaya magana da shi akan kasuwancinsa." Barista ya ce, "Ayya, da fatan daɗin yana lafiya." Salman ya ce, "Lafiya kalau. Na ma faɗa masa zuwanka, ya ce na gaida ka." Cike da jin daɗi Salman ya ce, "Ina amsawa." Daga haka suka ci gaba da hira tsakanin su, yawancin su kuma ta fi tafiya ne akan shari'ar da suke fuskanta. Kiran sallah ce ta ɗaga su dukansu daga zaman da suke. Juyi kawai yake yi, ya kasa bacci, duk yanda yake so bacci ya ɗauke sa hakan ya kasa. Wani irin zazzafin soyayyarta ne yake ƙara na kurkusa zuciyarsa. Hakika murkar ɗauri yayi ɗazu ya saki ransa kamar ba komai, amma shi kaɗai ya san halin da zuciyarsa take ciki. Dole duk mai yiwa ya danna soyayyarta har ya samu ya bar gidan nan lafiya ba tare da abokinsa ya fuskanci wani abu ba. Kafin bikin su kuwa dole zai kirkiri wa kansa tafiya ne, dan ba zai yarda a yi bikin yana ƙasar ba. Zuciyarsa ba za ta iya jurar ganin sa ya aure ta akan idanunsa ba. Yana son Salman tamkar dan uwansa na jini, dan haka zai iya yin masa komai dan ya mallaki abin da yake so cikin kwanciyar hankali. Kallon Salman din yake yi da tabbacin da yake baccinsa cikin kwanciyar hankali yayi a hankali a cikin zuciyarsa ya ce, "Abokina, kai dai kayi dace." Bangaren Ummi ma a wannan daren bacci rabi da rabi ta yi sa, dan tunanin Barista Mu'azzam da soyayyarsa sun hana ta bacci. Addu'a kawai take akan Allah ya kawo mata sassauci akan abin da take ji. Dan ba taba jin son wani ɗa namiji irin yadda take jin barista ba. Ko da suka yi soyayya da Umar, bata ji yadda take ji akan barista ba. Dama a baya ƙoƙari ta yi ta fatattaki tunaninsa da soyayyarsa a zuciyarsa, saboda ganin ba samunsa za ta yi ba. Yanzu kuwa da ta gansa komai ya dawo mata sabuwa. Bayan kwana 3, sosai suka mayar da hankulansu akan hujjoji akan shari'ar da suka tunkara. Sosai Barista Mu'azzam yake aiki da basira da ƙwarewarsa da Allah ya ba su ganin haɗo duk wata hujja. Sosai muke jinjina wa basirarsa akan aikinsa, salon da yake bincikensa ma na daban yake. Cikin ikon Allah cikin kwanaki 5 suka gama haɗa duk wani hujja da suka gabatar a gaban alƙali. Hujjojin da suka haɗa babu tantama in suka shiga kotu sai alƙali ya ɗaura yaron. Yanzu kawai jiran ranar shiga kotu suke yi. Zaune take a ƙasan bishiyar mangwaro da ke cikin lambun gidan tana shan iska. Sosai iskar da take kaɗawa take yi mata daɗi. Har wani lumshe ido take saboda yadda take jin daɗin iskar. Zaman cikin gidan ne ya ishe ta ta dawo nan, kasancewar Umma ba ta nan ta fita. Yau kuma Asabar ne ba aiki. Salman tun jiya Friday da yamma baya nan, ya tafi Abuja, Daɗi ya aike sa. Shi kuma Barista Mu'azzam yau tun safe ya fita. Gidan yayi mata saura ita kadai, sai duk zaman kadai ce ya dame ta. Shi yasa da ta yi sallah ta yau nan ta zauna don ta sha iska. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi gurin tunanin rayuwarta har bata ma san yadda sai zo wurin ba. Sai tafiyarsa kawai ta ji ta gurin fuskarta. A firge ta dago kanta, wani irin numfashi ta sauke, ganin sa tsaye yana sakar mata murmushi nan nasa na kullum da koyaushe. Ta ɗan tsorata, zama ya saman da duman da ta shimfiɗa yana faɗin, "Na tsorata ki ko?" Wani numfashi ta sauke sannan ta ce, "Ba kaɗan ba, don san ban ji zuwanka ba." Murmushi ya ce, "Ni da sallama baki ji ni ba. Tunanin me kike yi haka ne? Ko tunanin abokina kike?" Ya ƙarasa magana yana ƙure ta da idanunsa. Ƙauda kanta ta yi daga kallon ta ce, "Tunanin rayuwa kawai nake." Fuskar sa still da murmushi ya ce, "Ai na ɗauka tunanin abokina kike yi." An yatsa fuska ta ce, "Eh to, har da tunanin nashi ma." Wani irin kallo ya bi ta da shi sannan ya sauke numfashi ce, "Wani shiri kike wa shigarwa kotu jibi?" Kallon ta ce, "Ai duk wani shiri ka riga ka gama mana, mu kawai yan abi ya rima a sha kiɗa ne. Wannan kes gaba ɗaya ya tashi daga hannunmu ya koma hannunka. Yanzu kai ne ja gaba a kansa, mu sai dai mu yi maka rakiya zuwa kotu kawai." Cikin sautin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Ai ko kun wuce yan rakiya, domin duk wata nasara da nake ganin mun same ta da taimakon ku ne. Idan babu ku ni ma babu abin da zan iya yi akai." Ita ce, "To ko da mu ko babu mu za ka yi nasara, domin kuwa nasara a jininka take ya Salman. Ya sha faɗa min irin jajircewarka da ƙwarzonka akan aiki. Da na gani dan na gani Da ido na ko sai na ga ka wuce ma yadda yake faɗa. Kai ɗin na daban ne kuma mai nasara ne kamar yadda ya Salman yake faɗi. Murmushi irin nasa nan ya ce, na sha jin yabo daga bakunan mutane, amma ban taɓa jin yabo da ya sanya ni farin ciki irin naki ba. Ko me yasa? Wani irin kallo mai wuyar fasara Ummu ta aika masa da shi, sannan ta kauda idon ta tace, zaka fi ni sanin wannan amsar. Yar sire dariya yayi wanda ta ƙara fito da ainihin kyansa ya ce, ni ko zan so na ji ta daga bakin ki ne. Ummu ta ce, to ni ban sani ba. Cikin nishaɗi ya ce, na ƙosa a ce kin sani, sabida sanin na da matuƙar muhimmanci. Kallon cikin idon Ummi ta yi ta ce masa, me yake da meye muhimmancin sa? Kallon da take masa yasa ya kasa furta ko e daga bakinsa, sai kawai shi ma ya shigar da tasa ƙwayar idon cikin nata, suna aika wa juna saƙon da yake cikin zuciyarsu ba tare da sun sani ba. Sun ɗauki mintuna da ba za su zai kai kusan minti 5 cikin kallon juna ba tare da wani su yayi yunƙurin janye idanunsa ba. Ummi ce ta yi ƙarfin halin janye nata cikin matuƙar mutuwar jiki, ba tare da ta sake magana ba ta miƙe tare da saurar wayar ta bar gurin da yarsa sarfa. Shi ma barista ko motsi ya kasa daga zaunen, wani irin yanayi yake ji mai wuyar faɗuwa a dukkan jikinsa da ɓargonsa. Ya shafe fiye da mintuna 10 zaune sannan ya miƙe. Ya iya motsa ya miƙe ya nufi cikin gidan, yana jin zuciyarsa na masa wani irin zullo akan tsoron Amina. Shi kansa bai san wani irin so yake mata ba. Gashi ya zamar masa dole ya rabu da rayuwar soyayyarta ko dan abokinsa, matuƙar tausayin kansa yake ji. Domin bai san wani yanayi zai shiga ba in ya rasa ta a karo na biyu, yanda yake ji yanzu ya je a lokacin da ake sanar da shi tana soyar da Umar ba. Dauriya yake yi kawai cikin satin nan, yana nuna kamar ba komai, amma shi kaɗai ya san halin da zuciyarsa ke ciki. A cikin wannan yanayin ya kai kansa ɗaki ya faɗa saman gado yana dafe zaitin zuciyarsa da yake ji kamar za ta fito. Ita ma Ummi a can ɗakin tana fama ta yi da natan zuciyar har wani wahalar bacci ya zo ya gaba da ita. Cike da farin ciki suka fito kotu saboda nasarar da suka samu. Kana kallon fuskokinsu zaka tabbatar da suna cikin tsantsan farin ciki, yayin da fuskokin abokan karawarsu yake cike da bakin ciki da takaicin yadda shari'a ta su ta kasance. Sama su yi tsammanin su Barista Salman za su kawo irin wannan hujjojin ba. Su kansu sun yaba da kwarewar irin ta Barista Mu'azzam da yadda ya saka mai laifi ya amsa laifinsa da bakin saboda irin hujjojin da ya gabatar a kansa. Duka su ukun suka shiga motar Salman wanda ya zo a ciki suka zo a ciki. Salman ne yake tuka motar, Barista Mu'azzam na gefen sa yayin da Ummi take baya. Tafa suke suna hira cike da farin ciki da nishadi na nasarar da suka samu. Ummu kuwa kallon Barista take cike da burgewa, tana jin ƙarin sonsa da ƙaunarsa na shiga zuciyarsa yanda yake gabatar da hujjojinsa a gaban alƙali mai abin burgewa ne. Komai nasa daban ne, in ji ta fa. Tana ji a ranta ya zama dole ta ƙara karatu akan aikinta ko nan da zama kamar sa. Haka ta ci gaba da kallonsa tana jin wani nishaɗi a zuciyarta yayin da take ta zancen zuci ita kaɗai. Murmushi ta katse inda take yake faɗin, aboki ni fa yau zan koma. Da kallon su Salman yayi ya ce, amma wasa kake yi ko? Murmushi ya ce, da gaske yau zan koma saboda mom da Suhaila sun damu na dawo. Kullum kiran waya yaushe zan dawo, ni kaina kewar su duk ya dame ni. Tunda na kammala abin da ya kawo ni zan koma, me zan jira kuma? Salman ya ce, amma dai da ka bari zuwa gobe sai ka wuce ai. Maza Mu'azzam ya ce, kai bana jin zan iya kaiwa gobe a garin nan. Na yi ƙoƙari fa, yau kwana na 10 a Kedi. Salman ya ce, to shikenan mu je sai na shirya mu wuce tare, ko kwana 2 ne sai ka yi sai na yi sai ka juyo. Dan hararansa barista ya ce, ai baka wuce haka, in kai ƙoƙari ne ka yi sati a Kedi. Ni ne dai nake zuwa na share duwawuna na zauna, kai kan baka iya zama kamar wanda ake tsikara. Tare Salman ya ce, baka gajiya da korafin nan kullum, ni dai yanzu in ka tafi yaushe zaka dawo? Jingina kansa yayi da jikin sit din yana faɗin, gaskiya zan jima ban zo Kedi ba. Hararsa Salman ya ce, ka je ka da wata magana, bikin nawa kuma fa? Dafe goshi barista, au haka ai haka fa ko? Ai na mance da batun bikinka, kwana nawa ne ma ya rage? Salman da ya mai da hankalinsa kan tuƙi ya ce, 19, kaga nan da sati 2 zaka dawo Kedi. Lumshe idanun sai hankali ya ce, dole na. Daga haka ba wanda ya ƙara magana a cikin su. Ummu ko shock ta shiga da jin zai tafi yau. Wani irin yanayi take ji a kansa wanda ba ta iya misalta su ba. Fadi take a ranta, shikenan ba za ta ci gaba da ganin kyakkyawar fuskarsa ba kenan in ya tafi. Wani hali zuciyarsa za ta shiga bayan tafiyarsa? Ya zan yi da soyayyarsa da kullum kwanan duniya karuwa take a zuciyata? Ya ilahi, ka kawo min sauƙi akan wannan jarababban son da nake neman halaka ni. Tun kwanan na bai kare ba, ta faɗi cikin zuciyarta tare da jingina bayanta a jikin sit ɗin, ta lumshe idanunta. Tana jin yadda zuciyarta take bugawa.
Bata san sun iso gida ba har sai da Salman ya yi mata magana. Buɗe idanunta da suka sauya kala ta yi ta sauƙi akan mazauninsa. Wayan babu shi. Numfashi ta sauƙi tana tunanin yaushe har ya fita bata sani ba. Fitowa ta yi jiki a sanye ta fara jan kafafunta zuwa cikin gidan. Muryar Salman ta je na faɗin, "Diya, lafiya na ganki haka?" Ba tare ta ja ta ce, "Kaina ne ke ɗan min ciwo, amma yanzu zan shiga na sha magani na kwanta." Tana gama faɗin hakan ta yi ciki ba tare da ta jira abin da zai faɗi ba. Da kallo ta cike da mamaki nan da ya ganta. Anya ciwon kan ne kaɗai ke damunta kuwa? Ya tambayi kansa. Rashin mai ba su amsa ne ya sa shi ma nufi cikin gidan, zuciyarsa babu daɗi. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like a page na gaba.